Ka ƙaƙaba dokar ta ɓaci a inda duk ake fama da matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Kiran ƙungiyar dattawan Arewa kenan ga Shugaba Tinubu. Ƙungiyar ta yi kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya yi amfani da tanadin kundin tsarin mulki ya ayyana dokar ta ɓaci a yankunan Arewa da ke fama da taɓarɓarewar tsaro. A cewar ƙungiyar, hakan zai ba da damar kare rayukan al'umma tare da tabbatar da tsaron iyakokin ƙasar. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar, Farfesa Abubakar Jiddere, ya fitar, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Ƙungiyar ta nuna damuwa kan yadda hare-hare, garkuwa da mutane da kuma salwantar rayuka ke ƙara ta'azzara a sassan jihohin Arewa, inda ya yi gargaɗin cewa rashin ɗaukar tsauraran matakai na iya jefa haɗin kan Najeriya da zaman lafiyar yankin cikin babbar barazana. Haka kuma ƙungiyar ta yi Allah wadai da harin da aka kai a ranar 19 ga watan Agusta a ƙauyen Mantau, inda wasu masallata suka rasa rayukansu. Hakanan ya yi tir da kisan gilla da aka yi wa mutane 35 a jihar Zamfara, duk da cewa an riga an biya kuɗin fansarsu ga ɓarayin dajin. Baya ga haka, ƙungiyar ta yi nuni da hare-haren da suka faru a ƙananan hukumomin Kauru da Kudan a jihar Kaduna, tana mai kira ga gwamnati da ta tura isassun jami'an tsaro tare da tsare-tsaren da za su kare al'umma daga sake fuskantar irin wannan mummunan hali a gaba. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.